Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه ومن اقتفى آثاره واهتدى. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu fi mashariqil ardi wa magharibiha, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu ta wannan fili na fatawa kai tsaye daga wannan tasha ta Africa TV 3 da ke watsa shirye-shiryenta daga nan birnin Khartoum. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu ya kuma sanya abin da muke ji da faɗa ya zama hujja a gare mu ba a kanmu ba. Alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imar rayuwa da ya mana da kuma ni'imar musulunci. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Haƙiƙa wato da mutum zai zauna ya ce bari ya ƙididdige ni'imomin Allah da ya masa, babu shakka ba zai iya ba. Tun daga ni'imar rayuwa da ni'imar lafiya da ni'imar hankali da ni'imar ilimi, zaman lafiya, sutura, iyali, abinci, kaza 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 kaza, haka dai mutum zai gaji ya haƙura. Kuma babban sirri wato wajen gode wa ni'imar Allah shine Allah sai da ya rantsuwa cewa wato la'in shakartum la'azidannakum, wallahi in dai kun gode zan ƙara muku. Don haka duk wanda yake son daɗin ni'imar Allah to ya ta gode wa Allah kuma ya aiki irin wanda Allah yake so a yi da ni'imar da ya masa. Amma waɗansu Allah ya musu ni'ima wato suka dinga budum-buduma da fantamawa cikin saɓon Allah, sai ka ce wato dama Allah bai musu wannan ni'imar ba. Wani za ka gana ƙasashe ne, amma in ya dinga shigantaka da iya shegi, sai ga to da Allah ya bashi lafiya yaya. Shi yasa a cikin hadisin ƙudusi Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa wa inna min ibadi man la yuslihuhu illa al-faqr walau aghnaytuhu la afsadahu dhalik, wa inna min ibadi man la yuslihuhu illa al-marad aw as-saqam walau sahhatuhu la afsadahu dhalik. Daga cikin bayina akwai wanda ba abin da ya dace da shi illa a rafke shi da rashin lafiya ko da nakasa, domin da Allah zai ba shi lafiya to da lafiyan nan ta lalata shi in ya dinga barna da saɓon Allah, wato abin ba kama hannun yaro. Akwai kuma wanda ba abin da ya dace da shi illa talauci, da Allah zai yi shi mawadaci da in ya dinga tafka barna da tsiya da shigantaka, wato da abin ya bata shi. To haka dai wata rana Annabi Musa alaihi salam, da yake mun san yana zance da Allah kai tsaye, sai wani mutum ya zo ya same shi ya ce, ya annabin Allah, ina da saƙo zuwa ga Ubangiji. Ya ce, me saƙonka? Ya ce, in ka je ka ce wa Allah wani laifi ne masa, duk ya baiwa bayinsa wadata ni kuma ya hana ni. Ya ce, to insha Allah ko zan isar da saƙonka. Can kuma sai ga wani ya zo, shi kuma ya ce wai arziki ya masa yawa, ta ko'ina arziki yana zuwa masa, in ya je ya gaya Ubangiji a rage. Allahu akbar. Annabi Musa ya je bayan yayin munajati, abin da ya kai shi a ya tattauna da Ubangiji, sai ya ce, ya Ubangiji, akwai saƙo daga bawanka wane wane. Duk da cewa Allah subhanahu wata'ala a'lamu bihi, Allah ya fi Musa saninsa, to amma dai tunda wannan tsari ne na wato shugabanci da gudanarwa, Ya ce ka ji abin da bawan kawa ne ya ci, wai duk ka bai kowa arziki ka hana shi. Allah ya ce wa Annabi Musa, ka gaya masa idan yana son arziki na ya daina wa bayina hassadar abin da na ba su na ni'ima. Allahu akbar. Ashe hassada wato tana hana arziki. A gaya masa ya daina wa bayina hassada in dai yana son arziki na. Don haka da abin da Allah ya baiwa bawa na ni'ima ko na arziki ko na matsayi, kar ka yi hassada ɗan uwa, nemi Allahn da ya bashi ya baka, illa iyaka. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku riƙa wato hassada da kuma ƙyashin abin da Allah subhanahu wata'ala ya fifita junanku akan juna. Shi ko wancan wanda yake cewa wai arziki ya masa yawa a rage, sai Allah ya ce Annabi Musa, an ka je ka gaya masa ya daina godiya ta in yana son arzikin ya ragu. Idan ya daina gode mun, arzikinsa zai ragu. Da aka zo aka gaya wa kowanne saƙon Ubangiji, wannan ya ce to in Allah yadda shi ko ya daina wa bayansa hasada, bayan Allah hasada. Wancan kuma ya ce cap, ai godiyar Allah yanzu na fara. Allahu akbar. Saboda haka wato godewa Allah da harshe, godewa Allah da zuciya, sannan kuma aiwatar da godiyar Allah aikace. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon godewa.
Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.